Yana jin cewa Barcelona har yanzu tana da sauran dama domin ta lashe gasar La Liga.
Assalamu alaikum, barkan ku dai masu sauraro, sannun ku da jimirin sake kasancewa da mu a labaran namu ne yau kuwa. Za ku ji muhimmin da daraktan kula da wasannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya faɗa mai suna Deco game da sayar da ɗan wasa Frenkie de Jong ko kuma ɗan wasa Ronald Araujo, da kuma da shirin sa na ɗaukan ɗan wasa Joao Felix da ɗan wasa Joao Cancelo a matsayin dindindin, da kuma furucin da ya game da nasarar gasar La Liga.
Daraktan kula da wasannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mai suna Deco ya ce, a gaskiya ba a kai ga cimma ba bayan ƙarshen mako mai ban sha'awa a ƙasar Sipaniya. Tawagar Xavi ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Alaves da ci 3-1 don yanke tazara zuwa na farko a tsakanin teburin gasar La Liga, wanda dukkanin na farko da na biyu suka yi barin maki. Real Sociedad ce ta riƙe Girona, sannan Real Madrid ta tashi kunnen doki ita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Sakamako ya nuna cewa Barca a yanzu maki 6 ne tsakaninta da Girona, wanda ta kasance a matsayi na biyu, kuma tsakaninta da Los Blancos, wato Real Madrid, ta kasance tazarar maki 8 a cikin wasanni 23 da aka buga. A yayin da Madrid za ta karɓi bakuncin Girona a ƙarshen mako mai zuwa a gidan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda aka fi sani da Santiago Bernabeu. Kuma Deco, wato daraktan kula da wasannin ƙungiyar ƙwallon kafa mu ta Barcelona, yana jin cewa Barcelona har yanzu tana da sauran dama domin ta lashe gasar La Liga. A wani furucin shi da inda ya ce, ina so in fayyace cewa ba a nemi wannan ƙungiyar tamu ta Barcelona ta yi nasara ba, amma abin da aka ce ta yi shine gasar idan ta yi takara mai kyau. Kuma ya ƙara da cewa, idan ka tambaye ni yau, ina tsammanin La Liga ba a gama ba. Nasarar Asabar ta ba mu wani fata. Wasanni na gaba kafin karawar mu da Napoli za su kasance wasanni masu muhimmanci a gare mu da kuma abokan hamayyar mu. Babu shakka Barcelona za ta kalli abubuwan da ake gudanarwa a babban birnin Spaniya a karawar da Madrid din za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona, wanda tabbas za su yi sha'awar wannan ranar Asabar din kafin ita ma ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Granada a ranar Lahadi. Kuma ana iya tsammanin cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta iya samun mai tsaron raganta Marc Andre ter Stegen da kuma mai kai mata hari dan wasa Raphinha daga rauni a wannan wasan, wanda hakan ake nufin tabbas za su kasance ɗaya daga cikin tawagan da za a fuskanci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Granada a ranar Lahadi din. Idan muddin 'yan wasannin suka fara taka leda a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, to tabbas akwai alamar tambaya akan cewa wa zai lashe gasar La Liga. Mun gode da sauraro. Wannan channel ne na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu shine ka danna liking, ka danna subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa. Domin hakan ne kawai zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, za a sanar da kai. Deco ya kuma mayar da martani game da raɗaɗin da ake cewa ƙungiyar za ta yi babban sayarwa a bazara. Wato abin da hakan ke nufin kenan, za ta sayar da muhimmin ɗan wasa a bazara. Kulob ɗin ya ci gaba da kasancewa cikin wani mawuyacin hali na rashin kuɗi. Kuma akwai wani rahoto da ke nuna cewa za a yi sadaukarwa a ƙarshen kakar wasa ta bana. Tuni da sunan ɗan wasa Ronald Araujo ya biyo kan hanyar, saboda ana tunanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern za ta iya zawarcin ɗan wasan. Yayin da kuma ake sa ran jita-jitan ɗan wasa Frenkie de Jong za ta iya dawowa a kowane lokaci. Wani furucin da Deco ya yi game da wannan lamarin shine, manufar ba shine a siyar da kowa ba
ko kuma a kawo 'yan wasa ɗaya ko biyu, in ji shi. Inda ya ƙara da cewa yaranmu za su ƙara ƙwarewa har tsawon shekara guda, kuma 'yan wasan za su ƙara samun daidaito. Idan aka tilasta mana da mu sayar da ɗan wasa, za mu yi ƙoƙarin yin hakan ba tare da taɓa zuciyar ƙungiyar ba. Zuciyar ƙungiyar da tana nufin 'yan wasa masu muhimmanci kamar irin su ɗan wasa Ronald Araujo, Frenkie de Jong, irin su ɗan wasa Lamine Yamal, wanda ake tunanin tabbas Barca ɗin rantsi duk wuya ba za ta yi ƙasa a gwiwa domin ta rabu da wayannan 'yan wasan ba. Wannan lokacin ranin ya yi kama da wani abu mai ban sha'awa ga Barcelona. Dole ne club din ya nuna wanda zai maye gurbin Xavi yayin da ake jira don ganin abin da zai faru idan tayin kwantiragin taurarin ya zo. Deco ya kuma ba da haske game da shirin kungiyarsa na 'yan wasanni guda biyu, Joao Cancelo da kuma ɗan wasa Joao Felix. Dan wasan gaba Joao Felix da mai tsaron baya Joao Cancelo. 'Yan wasanni biyu din da sun ƙara sabon sabon salo a tawagar Xavi, musamman a mataki na uku na kai hare-hare. Duk da ya kasance ba su samu damar buga wasannin baya-bayan nan ba, amma sun tabbatar da wani babban al'amari na daban. Deco a wani hira da kamar yadda mai binciken canjin wuri, wato dan jaridan nan mai suna Fabrizio Romano, ya wallafa a ranar Litinin. Fatan wayannan 'yan wasan da suke cikin ɗakin kwana, wato dan wasa Joao Cancelo da kuma ɗan wasa Joao Felix, suna buƙatar a sanya musu hannu na dindindin a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a bazara mai zuwa. A wani furucin Deco da ya inda ya ce Cancelo yana aiki sosai, Felix ma ya fara da kyau kuma ya kawo mana maki masu muhimmanci. Sanya hannunsu da zai dogara akan abubuwa da yawa.